Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya, labarin Nihad na marubuciya Khaleesat Haiydar. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Mami take waya da Janar, inda ta sanar masa abin da Hajiya Safina ta zo ta gaya mata. Janar ya ce, waye zai kama hanya ya tafi Yaman? Ni ne zan tafi Yemen da ƙafata? A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Mami ta shiru tana sauraron Janar, jin ya fusata sosai. Ya ci gaba cikin faɗa yana cewa, me yasa tun farko ba su kawo wannan batun ba sai yanzu da lokaci ya ƙure? Me yasa za su faɗi haka sai da saura sati 2 bikin? Dama ita uwar yarinyar kaɗai ta shirya abinta ta haɗa mu da masu amsar kuɗin auren yarinya ba tare da sanin dangin ubanta ba. Me yasa ku mata kuke da ƙarancin tunani ne wai? Mami ta ce, haba dai ranka shi daɗe, aminin babanta ne fa. Babanta ba shi da kamar sa har ya bar duniya. Tun a Yemen suka san juna, suka kuma ci gaba da zumunci har a nan. Yau ko da uban Nadiya na da rai, ina tabbatar maka shi wannan Alhaji Mashkur ɗin shi ne dai zai ɗaura ma Nadiya aure. Dama tun asali dangin uban ba su son Hajiya Safina saboda ubanta Bafulatanin Najeriya ne, uwarta ce 'yar asalin ƙasar Yemen, kaga ita Bafulatana ce. Bayan ubanta ya rasu kuma mahaifiyarta ta koma Yemen ɗin da ita. Kawai dai suna son ɗaga ma Hajiya Safinar hankali ne, shi ya sa suka ɓullo da batun zuwa Yemen gun dangin baban Nadiya. Me yasa tun da aka sanar da su zancen auren ba su ce haka ba sai da lokaci ya zo? Sun san komai a kan yarinyar. Neman magana ne kawai, don haka ka yi haƙuri tun da har sun ce a ƙara ɗagawa, ai sai a ɗaga bin komai a sannu babu gaggawa. A yi duk shirye-shiryen na zuwa can Yemen ɗin. Janar ya ce, Fatima. Mami ta ce, ina jin ka. Ya ce, a dai nan kwana kusa daga sati 1 har zuwa sati 5 masu zuwa ba ni da lokacin zuwa Yemen. In gaya miki gaskiya, ina da aikin yi kuma na tsara komai duk kwanakin nan masu zuwa, don haka ba ni da lokacin jira dai. Sai dai a jira ni tukun. Idan ba rainin hankali ba, ni me zan je yi a Yemen? Shi da yake neman mata a can, ai sai ya shirya ya je ya gaishe su, ni me zan je na musu? Mami ta girgiza kai ta ce, a'a, mu ba haka ake a wajenmu ba gaskiya. Da shi mai neman aure da mahaifinsa da kawun uban nasa ne za ku je gaishe da dangin uban yarinyar, kai ma har da dangin uwarta ko da a wane gari suke. Janar ya ce, na gani. Mami ta ce, ka daina duba cewa ai shekaru 36 da suka wuce baka can ba, ka dai tuna shekaru 36 da suka wuce baka je can neman aure na ba? Kar ka manta a hannun wan mahaifina nake a ƙasar nan a wancan lokacin, kuma kai sa'a sai bayan da aka yi aurenmu sannan suka koma can ɗin. Da gaba ɗaya banda haka da dole ne sai ka je wallahi kafin a baka. Ya ce, to a sannan ina da kuɗin zuwa Yemen ne? Murmushi kawai Mami ta yi sai kuma ta ce, da da kuɗin ma ai danginka ba za su bari ka je ba tunda ba so na suke ba. Janar ya ce, bari in ɗaga wani kira. Daga haka ya katse wayar. Mami ta sauke wayar daga kunnenta tana tunanin ta inda za ta fara lallaɓar Janar har ya je ya gaida dangin uban Nadiya. Kallon agogo ta ganin ƙarfe 3, ta miƙe da sauri ta shiga ɗaki don tada Nihad ta shirya domin su tafi airport. Suna gama shiryawa ta kira Hajiya Safina ta sanar mata gashi za su tafi airport. Khalil ya bi Mami da kallo babu ko ƙiftawa. Ta tafi ta ɗau handbag ɗinta, ganin kallon da yake mata ta ce, kana kallo na haka, idan kuma in barka da ita ne to sai in barka da ita, ba sai na je ba, amma kada ka kuskura in ganka a can inda za mu je ko a mafarki wallahi. Ita dai ne ta sa hijabinta, Mami ta saka ta a gaba suka fita daga ɗakin.
Suka bar shi nan tsaye kamar gunki. Khalil na zaune gaban motar Mami, ita kuma tana backseat tare da Nihat. Suka iso airport, suka tarar da Hajiya Safina har ta isa airport ɗin da wata 'yar uwarta. Hajiya Safina kaɗai Nihat ta gani, ta ɗauke kai cikin dabara ta kuma ƙi sauka daga cikin motar. Bayan Mami sun gaisa da 'yar uwar Hajiya Safina, ta ce, "Ina Nadiya, tana gida ne?" Hajiya Safina ta ce, "A tare muke, ta haɗu da wata ƙawarta ne shi yasa mun baro su can suna gaisawa." Mami ta ce, "Allah sarki." Khalil ya zagayo ya gaida Hajiya Safina da 'yar uwarta, suka amsa da fara'a. Hajiya Safina ta ce, "Ya mai jiki, tana ma ina ban ganta ba?" Mami ta buɗe motar tana kallon Nihat da ta maƙale ciki, sai ta fara ƙoƙarin saukowa daga motar. Mami ta ce, "A'a, zauna, ba sai kin fito ba." Hajiya Safina na kallon cikin motar ta ce, "Sannu kin ji, Allah ya sauwaƙe ya baki lafiya." Nihat ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ina yini Hajiya Safina?" Ta ce, "Lafiya lau daughter, Allah ya baki lafiya kin ji." Ita dai Nihat bata ce komai ba, sister ɗinta ma ta yi mata sannu. Daga nesa Nihat ta hango Nadiya na tahowa, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, ta dai ɗauke kai daga kallonta har ta iso inda suke. Nadiya ta gaida Mami da ladabi. Mami ta ce, "Ya kike diya?" Nadiya ta ce, "Alhamdulillah, ya mai jiki?" Mami ta ce, "Jiki alhamdulillah." Hajiya Safina ta koma gefe tare da Mami ta ce, "Kin ga ko da dangin mahaifin Nadiya ba su tado da zancen a je can gaishe su ba, ai dole za a ɗaga bikin nan har Allah ya ba takwararki lafiya, Hajiya." Mami ta ce, "To yanzu dai na fara yi ma Janar magana amma ba mu gama ba gaskiya." Hajiya Safina ta ce, "A'a, da baki masa magana yanzu ba ma har sai Fatima ta samu lafiya. Lafiya ai yana gaba da komai, Hajiya." Mami ta ce, "Haka ne." Nadiya na kallon cikin motar da Nihat take har sannan da murmushi fuskar ta ɗan saka kai cikin motar. Cikin sanyayyen murya ta ce, "Hi, ya jikin? Ina fatan dai da sauƙi." Nihat ta ɗan kalle ta, sai kuma ta mata wani kallo, ta wani ɗauke kai, ta tsuke fuska tana kallon ɗaya gefen. Duk Khalil na kallon su, amma sai saurin kau da kansa. Nadiya ta bar jikin motar ta tsaya a gefe, gaba ɗaya jikinta a sanyaye. Khalil da bai yarda ya kalli inda take ba, duk da yana son yi mata magana amma ya kasa saboda Nihat, wanda ita ma sai kallo take ta ga ko zai mata magana. Mami da Hajiya Safina suna gama maganar da za su yi aka zo aka haɗa kayan Nihat da na Mami domin a kai su domin jira a ƙarfe 4:30 kafin tashin jirgin su. Har zagawa Khalil ya yi zuwa ɗaya side ɗin mota kafin Nihat ta sauka zuwa lounge yana mata magana, amma ta maka masa wani harara ta ƙi kula shi, ta sauka. Mami ta saka ta gaba suka wuce. Ya juya ya kalli Nadiya da tuntuni ta koma motar su tana jiran mom ɗinta da antinta su ƙaraso. Yana kallon direban Mami ya ce, "Ba ni makullin mota, ni zan dawo da shi gida." Sojan zai yi magana Khalil ya ciro wayar sai dialing lambar Mami ya sa handsfree, tana ɗagawa ya ce, "Mami, zan fita da motarki." Mami ta ce, "Okay." Bai sake kallon sojan ba ya cire mukullin jikin motar ya kulle, ya nufi motar su Nadiya yana nan convoy da suka kawo Mami suka juya suka bar airport ɗin. Suka bar motar Momi a wajen. Khalil na kallon Nadiya ya ce, "Mu je in ajiye ki a gida." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Kar ka damu, za mu koma tare da su mom." Antinta ta kalle ta ta ce, "Ki je mana." Ita da Hajiya Safina ba ta ce musu komai ba. Nadiya ta langabar da kai ta ce, "Na riga na shiga nan ne anti." Khalil ya ce, "Okay, to shikenan, sai an jima." Ta gyaɗa mishi kai, ya masa Hajiya Safina sallama, ya juya ya koma gun motar Mami. Direban su ya ja mota suka bar airport ɗin. Umma ce a zaune a ɗakinta da ta kulle da makulli tana waya ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Na gaya miki tun ranar har yau, kin ga dai kusan sati 3 kenan. Ko to ban sa shi a ido ba, Iyaka ta yi duk wani kuɗin da nake so na kuɗin magani da kika sani shi ke badawa, bai taɓa cewa a'a ba. Dama Faruk ne ke kai ni asibiti tun da ya koma bakin aikinsa, sai Kamila ta raka ni idan ta ga dama. Wani lokacin da Amina nake zuwa. Tana magana hawaye na zuba a idonta, ta ci gaba ta ce, Usman kuma ai na gaya miki sati 2 kenan da ya fita Nijar yana buga-bugarsa a can. Turai, duniyar ta min zafi, ji nake kamar zuciyata za ta iya fashewa a kowane lokaci. Ga Kamila babu zancen komawa ɗakinta, mijin har ya yi wani auren. Ɗan nata guda ɗaya ma ya amshe ya kai ma uwarsa. Nihal da nake sa ran wannan ɗan ministan zai aure ta, ta ce min ba sa tare ai yanzu. Da na tambaye ta waye kuma a ƙasa yanzu, sai ta ce min babu kowa. To ina lafiya, Turai? Ga shi yau kusa, kusa da wata 3 kenan, ga ta nan ga ta nan ne dai kawai kamar ba Nihal ɗita ba. Har da wannan sauyin nata ke damuna. Yanzu haka sannan da na tuna Nihad na can fa gidan da take aure, sai na ji zuciyata kamar za ta tsinke. Turai, kin san ba ni da komai kuma yanzu balle a ci gaba da neman taimako. Zoben nan guda ɗaya ne kawai ya rage min, ta ina zan fara, Turai? Turai ta ce, Sumayya, ki kwantar da hankalinki, kada ki je damuwa ta sa miki ciwon zuciya. Iya lalurar hawan jinin da kika samu a kwanan nan ma ya isa haka. Insha Allah komai zai dawo daidai, Sumayya. Yanzu abin da zai faru, zan aiko Fa'iza ta amshi zoben. In siyar in je can Zaria gun malamin da ya fara mana aiki shekaru 8 da suka wuce. Kin ce saki ɗaya Alhajin ya miki ko? Hawaye na sauka a idon Umma ta ce eh. Hajiya Turai ta ce, to babban abin da za a fara aiki a kai yanzu shi ne duk yadda za a bi Alhaji ya maida ki ɗakinki, bayan ya maida ki sai ki koma kan Nihad. Da sauri Umma ta ce, wace ce Nihad? Ga matsaloli kaca-kaca a gabana kina kira min Nihad, Turai? Bayan dai an maida ni, a yi ƙoƙari duk yadda za a yi Kamila ma ta koma ɗakinta. Wallahi sai kin ga rashin darajar da take min a gidan nan yanzu. Bata ma damu da halin da nake ciki ba. Ɗazu da safe ke kya ce duka na za ta yi daga na ce ta yi ƙoƙari ta rage baccinta, ta dinga tashi tsakar dare tana gaya ma Allah matsalolinta. Turai ba ta da aiki yanzu sai waya da manyan mata wanda ko ni sun fi ƙarfina. Kusan kullum sai ta fita ta dawo da kayan ciye-ciye ta ce Hajiya wancan ce ta bata, ko ta ce Hajiya waccan ce ta bata. Har iPhone ta dawo da shi gidan nan, wai mace ce 'yar uwarta ta bata. Idan ta fita tun safe sai dare take dawowa. Ke dai kin san irin tarbiyyar da na ba su, Turai. Ko nan da gate idan ba ƙwaƙƙwaran dalili ba, bana bari su fita. Duk wani sa ido da uwa za ta yi ma 'ya'yanta na musu bakin gwargwado. Allah kuma ya gani. To wani hali ne wannan kuma Kamila ta tsiro da shi? Wannan ai ba tarbiyyata ba ce. Tsoro na ma kada ta je su saka ta harkar bin mata. Da farko ne mutuwar auren ke damunta har ta rame ta fita hayyacinta. Amma yanzu kam manyan mata kawai take bi, Turai. Shi ne hankalina ya ƙara tashi. Sannan sai a koma kan Nihal. Ita ma a yi duk ƙoƙarin da za a yi ɗan ministan nan ya dawo, a ce yau ita ma ta yi aure tana ɗakinta, Turai. Sannan Usman shi ma Allah ya taimake shi ya samu wani aikin ko da ba na Abujan ba. Wallahi yana cikin damuwa, shi ya sa ma ya fita Nijar, ba dangin uwa ba dangin uba a can. Kin san yadda samun aiki yake a ƙasar nan idan ba ka san wanda ya san wani ba. Amina ma a yi addu'a Allah ya fiddo mata da miji. Wallahi babu mai zuwa wajenta, abin har tsoro yake bani. Hatta Hafsat ɗin ma mai aiki ana zuwa zance wajenta, amma ban da Amina ta. Abu na ƙarshe, wannan yarinyar Husna, a yi duk yadda za a yi kada Allah ya ƙara kaɗo ta gidan nan domin don girman Allah. Wallahi wannan su ne babban matsalolin da ke gabana a yanzu dai. Turai, da su nake kwana fa, da su nake tashi.
Hajiya Turai ta ce duk kar ki ji komai, zan aiko a amshi zoben, idan ma da ciko ni zan miki wallahi, don kin fice haka a wajena. Banda rashi ai ba sai na ce ki ba da zoben ba ma, ni mai miki ko da miliyan zan kashe, to ba ni da shi, ba ni da dalilinsa Sumayya. Umma ta ce Allah ya rufa asiri, ni dai kin mun ƙoƙari Turai, ba ni da mai mun wannan abin ban da ki. Nan suka yi sallama, Umma ta ajiye wayar. Ta jingina da gado, abin duniya ya taru ya mata yawa, duk ta rame ta yi baƙi babu kyan gani. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ta aka yi, ta ce wane ne? Amina ta ce ni ce Umma. Ta ce ya aka yi? Ba na ce kada wanda ya shigo min nan ba, ina buƙatar hutu. Amina ta ce Nihal ce zazzaɓin ya sake dawo mata. Umma ta sauka daga kan gadon da sauri ta tafi ta buɗe ƙofar ta ce tana ina? Amina ta ce can ɗakinta. Umma ta ce tun yaushe zazzaɓin ya dawo? Amina ta ce abinci ta ci sai ta ce cikinta na ciwo sosai, daga nan kuma sai amai. Umma ta ce wannan yarinyar, wannan yarinyar da shegen taurin kai take, na ce mu je asibiti ta ƙi, to ya zan mata? Tana ta zazzaɓi a tsaitsaye, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Me maganin kemis zai mata fi sabilillah? Suna isa ɗakin Nihal suka tadda Momi zaune gefen gadon tana mata sannu. Umma ta ce me yasa kin fiye taurin kai ne Nihal? Na ce a je asibiti su miki treatment mai kyau kin ƙi, to ya kike son in yi da ke? Momi ta ce ni ma yanzu maganar da nake mata kenan, na ce ta shirya mu je asibiti wai sai ta huta. Ko kallon ta Umma ba ta yi ba, don tun bayan da Abba ya sake ta ta daina kula Momi a gidan. Ko ta je duba ta can ɓangaren ta duk sannan ta za ta mata ba mm ba mm, sai dai ta yi ta sauke ajiyar zuciya. Umma ta ce tashi sa hijabinki mu tafi asibiti. Nihal ta daga kai ta kalle ta da kyar ta ce to bari an jima mana Umma. Umma ta ce an jiman ubanki, ki tashi ki shirya yanzu yanzun nan. Dubi yadda kika lalace kamar wacce ta shekara tana zazzaɓi. Momi dai ba ta sake ce musu komai ba. Nihal ta miƙe zaune cike da ƙarfin hali ta ce don Allah ki bari an jima Umma, wallahi bacci nake ji kuma yanzu. Umma ta ce to tashi ki koma ɓangare na ki kwanta. Nihal ta tashi tsaye ta fita daga ɗakin Umma da Amina suka bi bayanta ta koma ɗakin Nihal da ke ɓangaren Umma ta kwanta. Umma na kallonta ta ce in kin tashi daga baccin sai Amina ta raka ki asibitin, ko dai kin ji za a sakar muku result ne a makaranta shi yasa. Tunda ke haka kike da ƙin ji. Haka kike da kin ji za a saki result sai ki fara zazzaɓi ba ji ba gani. Nihal ta gyaɗa mata kai da sauri ta ce eh. Umma ta ce ko da na ji, to Allah ya sa a ga alkhairi. Daga haka ta juya ta koma ɗakinta. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam.